Shehu ya ce muna godiya ga Allah da ya sake maimaita mana wannan ziyara, kuma ya samu ya sake kawo a wanga gari na Loko, kuma mun ka haɗu da ƴan uwa masoya a cikin Allah da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ƴan ɗariƙar Tijjaniya da faila, sannan kuma ƴan sirrin faila waɗanda suke a cikin wannan tafiyar ta halarar ƙudusiyya ta Maulana Shehu Aliyu qaddasallahu sirrahu. Shehu ya ce Allah ya haɗa mu gabaki ɗai a cikin wannan tafiya, jama'a daban-daban, kuma garuruwa daban-daban, kuma da ma ƙasashe daban-daban, domin mu haɗu gabaki ɗai mu zama abu guda kuma cikin abu guda. To wannan Shehu ce ba ƙaramin alkhairi ne ba, kuma ba ƙaramin zaɓi na ba wanda Allah ya yi muna. Duk wanda a cikin wannan tafiya ta Shehu Aliyu qaddasallahu sirrahu, to haƙiƙa a cikin wanga zamanin to Allah ya yi mishi baiwa wanda ya ba kowa ya sami irinta ba. Saboda duk wanda ya sadu da Shehu, to Shehu zai aza shi akan hanya ta Allah, kuma akan hanya ta samun sirrin Allah. Shehu ya ce wannan ba ƙaramin abu ne ba, saboda kowane zamani akwai bayan Allah waɗanda Allah ya ba a sararan shi na zamanin da ake. To samun kaiwa kuma gare su, Shehu ya ce to babban abu ne fa. Ba dan zaɓin Allah kawai ba, Shehu ya tabbata abubuwan da kun ka samu a cikin wannan tafiya ta Shehu, to da ba zai yi a same su ba. Dan da an bar mutum a ce ya tashi ya shiga cikin duniya, wa'annan abubuwan na askare da salatoci wa'anda muke da su, a ce mutum shi tashi ya ta yi bido su a cikin duniya, shi wace yalli mawuyacin abu na ya same su. Amma da yake Allah ya kaddaro mutum zai samu wannan rabon, sai Allah ya yi hanya, ya kawo dalili, duk gashi ya haɗa mu a cikin hadara guda, kuma duk mun samu wa'annan asraran. Shehu ya ce to abinda ake so gare mu gabaki ɗai, na farko dai mu gano muhimmancin arzikin da Allah ya yi muna. Nan dukkanin mu Shehu ya tabbata kowa na karanta auradan shi na aurarul mahasusa. Shehu ya ce aurarul mahasusa kaɗai, a ce wanga lokacin da muke ciki mutum yana karanta shi, Shehu ya ce wallahi asraran da a cikin shi ba za su misaltu ba, saboda cikin shi ɗaya ne za ka samu niyya ta ismin lahil azam na Fatiha da kuma na salatul fatihi, sannan kuma a samu wani sirri wanda tun farkon duniya ma ba ma taɓa samun irin shi ba, shi ne Fatihatul Qudusiyya. Ita wannan Fatihatul Qudusiyya fatiha ce wadda yake sirrinta sai wanga zamanin Allah ya bayyana da shi. Ita fatiha ta ismul azam ta zati wadda muke karantawa 99, mun san an daɗe Ana karatunta tun zamanin Shehu Tijjani radiyallahu anhu har zuwa zamanin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Sannan har mu ma yanzu gashi nan muna karantawa. Amma Fatihatul Qudusiyya, to sai wanga zamanin Allah ya bayyana da sirrinta, saboda ta Qudusiyya ce. Saboda haka ita abbaɗinin waccan Fatiha ta zati. Shehu ya ce muna karanta ta 50, amma Shehu ya haɗa muna wannan 50 ɗin da muke karantawa, duk wanda ya karanta 50 ɗin nan, to ya karanta Fatiha 1000, saboda luɗufin halara ne an ka dunkule sirrinta, an ka sa shi cikin adadinta, kuma gashi nan muna karanta tun cikin niyyarta. Ana ce Allahumma inni nuridu an ataqarraba ilayka bi tilawatil Fatihatil Qudsiyya wa hiya bi alf marratin fi martabati adadiha jumlaha fil hisabiyya. Ma'ana wannan 50 ɗin tana daidai da 1000 idan an ka dibi adadin jumlar ta hisabi. Saboda ha ƙaramin ɗin nan, ha ƙaramin mai ruwa 600 ne, sannan min ɗin nan 40 ne, sin ɗin nan 300 ne, ya kuma 10 ce, sannan nunar ɗin nan ita kuma 50 ce. In ka haɗa su za su baka 1000. Maimakon Shehu ce kowa ya karanta Fatiha 1000 sannan shi tashi, sai an ka yi muna lamana, an ka sayo wannan sirrin cikin 50 ɗin nan. Saboda mu bar ganin kamar duk ta yi wancan sauƙi, kamar ba ta kai ta ba, to ta lullunka waccan ta zati. To ashe wanga alkhairin ɗai bai misaltuwa gare mu. Sannan ga salatul qudusiyya muna karanta shi kullum. Wannan salati shine salati wanda ga yin tasarrufi a cikin wanga zamanin da muke yanzu. A taƙaice da yanzu Shehu, dole ne duk ɗan halar ƙudusiyya ya san cewa babu wani salati wanda ya kai da salatul qudusiyya a cikin duniya gabaki ɗaya, har salatul fatihi. Mu sai mun gane haka nan, saboda ai shi a sirrin wanga zamanin da muke ciki yanzu, falala ce kuma ta Allah fa. Kada ka ce kuma yaya aka yi da girman salatul fatihi? Ai saboda falalar ta Allah ce, kuma sirrin wanga hadarar ta qudusiyya ci gaban sirrin Shehu Tijjani ne. To kaga sai mutum shi lura, idan mutum zai ce zai musuntawa, to kenan me a bambancin shi da wanda ya musunta falalar salatul fatihi? Shi ɗan hala wajibi ne ma shi yarda, saboda yadda kai yarda falalar da Allah ya ba su a cikin salatul fatihi wanda muka jiya daga Shehu Tijjani, haka nan dole mu yarda daga falalar ta qudusiyya wanda muka ji wani Shehu Aliyu qaddasallahu sirrahu, saboda shi an mai wanga sirrin. To Allah ya taimake mu gabaki ɗaya, Allah ya ƙara mana fatahi. Waɗannan alkhairan da muke da su cikin zamanin ga, Allah ya sa mu same su gabaki ɗai, kuma Allah shi lullunka muna albarka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma Shehu.
Wagga zawiya Allah shi ƙara mata albarka. Don muridan halara da suke a cikin wanga garin, Allah ya ƙara musu albarka, Allah ya ƙara musu fatahi da kuma sairi a cikin halara nan duniya da kuma lahira. Fatiha, salatul fatihi da qudusiyya.